أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ko shakka babu, yan uwa, mu dole mu miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da irin tagomashi na alkhairi da ansa addu'o'inmu da yayi da muke ganin alamun canji insha Allah. Sannan dole mu gode wa gwamnatin Najeriya ta Alhaji Bola Ahmad Tinubu sakamakon yadda ta duba koke-koken al'umma wajen sahalewa da sa hannu ba tare da shawara da wani wanda zai ji cewa shi yana da buƙata a matsayinsa na wanda ba shi da yawa sai an faranta masa rai, sai an shawarce shi, sai an yi masa daidai ba. Ta ba da damar shigo da nau'in kayan abinci na waje wanda za su taimaka wa na gida Najeriya, don waɗanda suke su ne masu ƙashin bayan yin zaɓe, wato 'yan uwanmu talakawa, su samu sauƙin rayuwa duba da irin halin da al'umma suke ciki a wannan lokaci. Babu shakka, ko shakka babu, shugaban ƙasa ya yi tunani sosai, kuma wannan yake sa muke ji cewa yana jin koke-koken al'umma. Kuma muna ƙara godiya ga Allah, sannan muna godiya ga al'umma da suka dage wajen yin addu'o'i don neman Allah ya sahale, ya lamunce, ba don halayyarmu ko ayyukanmu ba, ya ba da dama mu samu hanyoyin samun sauƙi. Abu na biyu shine kira ga shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya, wato Peter Bama. Gaskiyar magana, kalaman da ya yi wanda muka samu a kafafen yaɗa labarai ba mu ji daɗinsu ba, domin ya nuna cewa a Najeriya wasu tsiraru kaɗai suke da buƙatar a taimaka, ba mafiya yawan al'ummar Najeriya ba. Tun kafin man fetur ko gas ya ƙara kuɗi, shinkafa da kayan abinci duka sun riga sun ɗaga, farashinsu ya ɗaga, kuma al'ummar Najeriya musamman talakawa suna cikin halin ha'ula'i. Mutumin da yake iya sayan buhun shinkafa yanzu cikin wannan yanayi da wannan hali da ake ciki a Najeriya baya iya sayan cikakken kwano 5 ya aje a gidansa sakamakon wannan yanayi da wannan matsi na kuncin rayuwa da tsadar kayan masarufi muka shiga. Amma shi yana magana cewa wai ba da dama da gwamnati ta yi ba ta yi masu daidai ba, ba ta musu adalci ba, ba ta kyautata musu ba, sakamakon wai za ta saka su asara. To asarar dukiya na tabbata ba ta kai asarar rayuwa ba, ma'ana al'umma nawa ne suke mutuwa a yanzu saboda yunwa, wanda ka san cewa akwai tarihi ya bayyana kansa cewa a Najeriya an samu uwa da ta dafa wa 'ya'yanta gishiri suka sha suka mutu. A Najeriya an samu uwa da ta dafa ruwan ɗumi ta ba 'ya'yanta suka sha, kwanaki ba su ci ba, ba su sha ba, suka sha suka mutu. Yanzu ya za ka yi da irin wa'yancan? Sai kake kallon wayanda suke da jarin zuba jari kana cewa ba a tausaya muku ba, an sa kun zuba kuɗi a harkar noma. Ko shakka babu, wannan wani abu ne da ake so a koya muku, a ladabtar da ku, domin kuma ku zama kuna tausayawa. Tausayawa ga ɗan adam ba musulmi kaɗai ne yake tausayawa ba, wanda yake addinin Kiristanci da sauran addinai ma akwai buƙatar ya tausaya, domin addinin nasa ya koya masa ya ji tausayin na ƙasa da shi, kada ya zama ya zama dalilin takura musu. Da kuke yin noma a Najeriya, tsawon lokacin da aka kulle bodojin Najeriya a 2015 zuwa yau, me kuka tsinana wanda al'umma suke jin daɗinsa ko suke samun sauƙinsa? Kun dawo da mu cin shinkafa dos wadda kuke cirewa babu ta da kyau, ita muka dawo muna ci a yanzu a matsayin ba mu da yadda za mu. Mun dawo cin nau'in abubuwan da da kwata-kwata ba ma amfani da su, mu ma a wadace muke, amma yanzu mun dawo amfani da su. Kana magana ana kawo ruɓaɓɓen abinci, ba ku aje shinkafa ta daɗe ba. Wannan ko shakka babu son zuciyarku ne, kuma mu muna tare da gwamnati mai tausayin talakawa, mai jin ƙan talakawa. Dole muna godiya ga Bola Ahmad Tinubu. Allah ya ƙara yi masa jagoranci, kuma Allah ya ƙara haɗa shi da mutane na ƙwarai wanda za su ba shi shawara don ya kyautata wa talakawan Najeriya waɗanda suka zaɓe shi. Kuma in dai za a ci gaba da gudanar da tausayawa da jin ƙai irin wannan, a shirye muke mu sake danna ƙuri'unmu wajen zaɓarsa in Allah ya kai mu wani lokaci na gaba wanda za a sake wato ainihin gudanar da zaɓe a Najeriya. Kuma wannan shi zai ba da damar dimokuraɗiyya ta ɗore a Najeriya.
Babu wani soja ko wani ma'aikacin ɗamara ko wani talaka da zai yi addu'ar a ce wani abu ya faru wanda za a ce wai juyin mulki ko mulki ya koma a hannun soja. Insha Allahu, Bola Ahmed Tinubu, muna fatan za ka yi mulkin ka lafiya, ka gama lafiya, matuƙar za ka ci gaba da taimakon talakawa da jin kai a gare su. Muna godiya sosai. Ku kuma ƙungiyar manoma, muna gargaɗa ku da kar ku sake ku yi wani yunƙuri na zama ko ba wa gwamnati shawara. Insha Allahu babu yadda za a yi buƙatar ku ta biya. Maganan man fetur kuma, shugaban ƙasa muna kira shi ma a duba lamarinsa, a sake dubawa. Talakawa suna cikin halin ha'ula'i, wanda idan an yi hakan su kansu manoma in suna magana fetur ko gas da suke amfani da shi wajen noman za su sake samun sauƙi. Ci gabanmu ne Najeriya ta zama tana yin noma, amma babu ci gaba a ce manoman da suke nomawa kuma suna samu a cikin tashin hankali da fitina. Allah ya ɗaga Najeriya, Allah ya ba wa Najeriya martaba irin wanda ake ba dukkanin wata ƙasa da take kyautatawa talakawa a ƙasarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunusi Abdulkarim Abdullahi Barkiya, na gode.